Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Tutar Arewa. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinƙa sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah zan karanta muku wani littafi ne mai suna Fyaɗe. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan littafi na Fyaɗe ya ƙunsa. Fyaɗe babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Gudu take sheƙawa a cikin dajin yayin da wasu mutane biyu ke biye da ita. Waigowa ta yi domin ganin tazarar da ke tsakaninsu, ganin sun kusa cin mata yasa ta ƙara kaimin gudun da take. Duk da gajiyar da ke tattare da ita, hakan bai sa ta tsagaita ba. Domin kuwa shine hanya mafi sauƙi da za ta tseratar da kanta ga waɗannan mugayen mutanen. Sun ɗauki kusan minti 5 a wannan yanayin na gudu yayin da Asiya ta fara zubar da hawaye domin ganin ta bar yankin ƙauyen su baki ɗaya saboda tsananin gudu. Asiya bata ankara ba ta yi karo da wani dutse wanda ya yi sanadiyar faɗuwarta. Kafin ta yi yunƙurin miƙewa, waɗannan mutanen sun cin mata, kowannensu sai huci yake kamar bijimayen zaki. Duk da irin azabar da kafar take yi saboda buguwar da ta yi, hakan bai sa ta daina ƙoƙarin miƙewa ba domin ci gaba da neman hanyar ɓuya. Ha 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 ha, aka kece da wata mahaukaciyar dariya wacce ta sa Asiya dakatawa da ƙoƙarin miƙewar da take. A tunaninki za ki gudu ba tare da mun yi abin da muka yi niyya da ke ba? Haƙiƙa a yau ba sai gobe ba. Ni Anas ɗan gaske na yi alƙawarin keta mutuncinki Asiya, na yi alƙawarin lalata rayuwarki, na yi alƙawarin ɗarsa baƙin ciki a zuciyar iyayenki, kuma na yi alƙawarin wulaƙanta ki a doron duniya. Girgiza kai Asiya ta fara yi yayin da take ja da baya tana magana cikin kuka. Dan Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ni, babu abin da na yi maku, ku ƙyale ni dan Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani yana kallon ku, duk abin da kuka yi min zai saka min. Kafin ta ƙarasa zancen ta, ɗan gaske wanke ta da mari ya ɗago ta tare da shaƙe mata wuya. Magana ya fara cikin kakkausar murya, wannan haƙurin ba zai miki amfani ba a halin yanzu. Domin kuwa ke ce za ki yi haƙuri da irin tarin kunci da takaicin rayuwar da za ku fuskanta ke da iyayenki. Jefar da ita yi yayin da yake ƙoƙarin danne ta, Asiya bata daina magiyar da take mishi ba. Ka tuna kana da ƙanwa kuma kana da uwa, kuma za ka yi aure nan gaba, baka san irin sakayyar da Ubangiji zai mana ba. Mun yarda da kai ni da iyayena, ashe kai mace amana ne, Allah ya isa tsakaninmu da. Bata rufe bakinta ba ya yi mata rumfa yayin da ya fara ƙoƙarin raba ta da suturar jikinta. Kuka take tana ƙarawa, amma ɗan gaske babu ɗigon imani a tare da shi. Haka Asiya tana ji tana gani ya raba ta da mutuncinta, darajarta da ƙimarta. Tun tana kuka tana magiyar ya bar ta haka har ta koma tana kukan zuci. Sai dai ajiyar zuciya, domin ko wani ƙululun baƙin ciki take ji wanda ya kasa ɓoyuwa har a fuskarta. Kun san irin raɗaɗin azabar da ɗiyama take sha a lokacin da aka raba ta da wannan darajar. Ko da kuwa a gidan aurenta ne, ballantana wannan da ya kasance na fyaɗe. Hakika na ga zallar rashin imani da tausayi a wajen waɗannan bayan Allah, domin kwasu dukkansu sai da suka kore kishin da ke addabar su a jikin Asiya, wanda kallon fuskar su kawai ya isa ya sa mace ta tsorata, ballantana a kai ga irin ƙirar da Ubangiji ya yi musu. Ba su bar Asiya ba sai da suka tabbatar da bata motsi ko kaɗan. Jini ne duk ya ɓata wajen da jikinsu, a haka suka saka ɗan kwalin Asiya suka goge jikinsu suka tashi suka wuce suka bar ta halin rai ko mutuwa.
Gidan malam. A'a malam, ina za ka je da tsakar rana haka, cewar Talatu da ke fitowa daga bayan gida. Ki bari kawai Talatu, wallahi rediyo na na baro a gona shine nake sauri na je na ɗauko. Oh malam, kai da rediyo babu mai raba ku, maimakon ka bari gobe idan ka je sai ka ɗauko, tunda na san ba lallai wani ya taɓa maka ba. Murmushi ya tare da faɗin, a'a bari dai na je na ɗauko ɗin zai fi, sai na dawo. To Allah ya tsare, cewar Talatu, ya ja keken shi ya fara tafiya. Ashiru a manaja. A hankali yake tafiya kamar yana jin tausayin ƙasa, wanda idan baka san shi ba za ka yi tsammanin tsabar yanga ne da jiji da kai. Amma kuma a zahiri ba haka ba ne. Yanayin halittar shi kenan, a gajiye yake, hakan yasa yana tafiya yana yamutsa fuska. A haka ya fito harabar court ɗin, siririn tsagi ya ja saboda tunanin go-slow ɗin da zai tarar a kawo, domin ko ya san wannan wajibi ne duba da yanayin halin da garin yake ciki a yanzu. Dan ƙare mishi kallo na yi kyakkyawan matashin saurayi mai jini a jika, ba fari ba ne, baki ne irin mai kyau ɗin nan.
Fuskar shi sai sheƙi take, alamun hutu da tare da shi. Yana da tsayi kuma yana da 'yar ƙiba kaɗan. Ashir Umar Atu manaja kenan, yaro mai tausayi da jin kan na kasa da shi. Ya zo kwas ne wajen abokin shi Abdulrahman da ke aiki a nan, sai suka yi saɓani ya wuce gida. Hakan ya sa ya fito jikin shi babu ƙwari. Buɗe motar shi yayi mata ki, ya bar wajen direct gida ya nufa, yana tafiya yana jin tsaki saboda gosulo da ke gaban shi. A zuciyar shi yake faɗin, wannan uban gosulo yaushe zai sada shi da gida? Gashi yunwa yake ji, haka ya fito bai yi karin kirki ba. Saboda emergency call da ya samu na akwai wacce za a yi wa CS. Ana buƙatar shi da hanzari, hakan ya sa ya fito bai karya sosai ba. Kuma aiki ya yi mishi yawa, shine dalilin da ya hana ya nemi abincin. Malam a hankali malam yake tafiya akan keken shi har ya karasa gonar tashi da ke bayan ƙauyen su. Rediyo ɗin tana nan inda ya ijiye, sai dai bayan ya ɗauka sai yake jin nishi sama-sama. A ɗan gaba da shi kaɗan, a hankali yake tafiya domin isa inda yake jiyo sautin. Duk da a tsorace yake, a daidai lokacin da ya wuce wasu ciyayi ya hango Asiya kwance kamar gawa, sai sautin numfashinta da ke fita sama-sama. Ƙarasawa ya da sauri wajen, sai dai abin mamaki ba wannan yarinyar ya ga tana kuka ba. Waya ce aka ijiye aka kunna rekod ɗin kuka irin na neman taimako. Malam kan shi dafe tare da furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana so ya taɓa Asiya amma yana jin tsoro. Ihu ya kurma da iyakacin ƙarfin shi wanda dajin ya amsa, amma kuma bai ji alamun akwai mutum kusa ba. Baiwar Allah, ya fara kiran sunan Asiya da ƙarfi ko za ta tashi, amma ina. Tunawa ya ɗazu ya bar gorar ruwan shi a nan, da hanzari ya juya ya je domin ya ɗauko gorar ruwan ya yayyafa mata ko za ta miƙe. Sai dai ko da ya juyo sai ya iske wasu mutane su biyar suna salati a wajen tare da tafa hannu irin na jimami. Wani ne ya ce, wannan ai 'yar gidan Malam Isiya ce, makwabcina. Asiya karasowar malam wajen ya sa suka zuba masa ido, yayin da shi kuma ba ta su yake ba, ƙoƙarin yayyafa wa Asiya ruwa yake yi, amma shiru bata motsa ba. Kuma abin da zai baku mamaki, babu wayar ɗazun da aka ije, sai da ya ga dai lalle ba za ta motsa ba. Malam ya kalle sai ce, bayan Allah, ko kun santa? Ku kama mana mu taimaka mata. Ɗaya daga cikin su ne ya kalli malam a wulakance ya ce, ban gane mu kama maka ba, lokacin da za ka kashe ta ba ka kira ya kama maka? Saboda haka babu wani taimako da za mu yi maka, sai dai mu haɗa ka da 'yan sanda su yi bincike a kanka. Malam da zufa ta yanko mashi ya ce, ni taimakon ta zan yi, zuwa na kenan na zo gona ta da na yi mantuwa zan ɗauka. Shine na jiyo kuka sama sama, da na zo wajen sai na ga ba wannan baiwar Allah ke kuka ba, waya ce aka kunna mai kuka. Ɗaya daga cikin su ya ce, ka ji wani rainin hankali, to ina wayar take? Malam ya ce, a nan na bar ta saboda babu abin da na taɓa a ciki. Ɗaya daga cikin mutanen mai suna Lawali shine yi magana akan a kira 'yan sanda ko kuma a kai ta gida wajen mahaifinta. Tunda wannan babban al'amari ne, wannan matashin wanda ya fi su karatu ne ya ce, a'a, kada ku taɓa ta, domin ko kuna taɓa ta shikenan sawun hannunku zai shiga cikin na waɗanda za a bincika. Sake ja da baya suka yi, domin kuwa babu wanda baya tsoron irin wannan kes ɗin na kisa. Saboda su a tunanin su kashe ta aka yi haka kawai, domin kuwa ɗan gaske sai da ya maida ma Asiya kayanta, ya lulluɓe jikinta ta yadda babu wanda zai ankara da fyaɗen da aka yi mata. Yanzu menene abin yi? A kira 'yan sanda, cewar wani mutum a wajen. Shawara mai kyau, in ji wannan matashin. Shi ne ya kira 'yan sanda mafi kusa da su, aka tura masu, suka zo suka fara bincike domin tabbatar da gawar ce ko kuwa. Hand gloves wata 'yar sanda ta saka saboda umarnin DPO, ta saka hand gloves ta juya ta, hakan kuwa aka yi, ta juya ta ana ɗaukar pictures nata, bata buɗe kayan jikinta ba, hakan yasa su ma ba san abin da ke faruwa ba. Ɗaukar ta suka yi suka saka a mota suka kwashe waɗannan mutanen, ciki kuwa har da malam da suka ce shi suka iske kusa da ita. So masu saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.